الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. In ba a manta ba, a makon da ya wuce muna bayani akan rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam da iyalansa, wanda muka ɗauko wata babban matsala da ake yawan yi mana tambaya a kai, ko kuma ake yawan samun matsala a kai tsakanin masu iyali, shine matsalar ba da lokaci. Mata da yawa suna kawo ƙaran mazansu ba sa ba su cikakken lokaci, kamar yadda ko maza da yawa suke kawo ƙaran matansu cewa ba sa ba da lokaci sosai a cikin harka auratayya. Sai ka ga mace in banda kalle-kalle da karance-karance da yin waya da shiga WhatsApp da social media, duk a nan take cinye lokacinta. Ko girki aka ɗora sai dai ya ƙone, ana can ana social media, sai dai aji yana ƙauri a je a kashe. In yara ne ba za a tsaya kula da su ba, ba za a tsaya kula da sharar gida da tsaftar gida da kwalliyar gida da sauran abubuwa da suka shafi wato harkoki na gida ba. Duk an riga an cinye lokacin a wajen kalle-kalle da wasa da sharholiya da sauran abubuwa da ba su dace ba. Haka su ma maza sun fita waje, sun kafa majalisa, sun shimfiɗa tabarma, sun zauna, in banda gulma da yi da mutane da cin naman mutane babu abin da ake yi, sai kuma zance da ba shi da amfani. So matansu kullum kawo ƙara suke akan cewa matan ba sa wato ba sa samun, matan suna yawan kawo ƙaran mazansu cewa ba sa samun lokaci daga gare su, kamar yadda su ma ko muke samun yawan ƙara daga gare su cewa ba sa samun lokaci daga matan. To shi yasa muka ce mu koma rayuwa Annabi sallallahu alaihi, duk abin da ake son a gyara shi na addini a koma a ga yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya. Manzon Allah ya zauna da mata tara, kuma lokacinsa ya fi na kowa muhimmanci. Amma duk da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ba matansa cikakken lokaci, ya ba su cikakkiyar kulawa, ya ba su cikakken wato dama ta wato su gana da shi a kowane lokaci. Kuma a cikin bayanin da muka gabatar cewa a lokuta uku matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ganinsa da safe, suna ganinsa da yamma, suna ganinsa da ainihin wato daddare. Yakan zagaya su duka ya gaisa da su, ya musu addu'a da safe, haka da yamma ya je ya gaisa da su, ya musu addu'a, har ma ya hira da su. Sannan da daddare kuma ya tattara su a ɗakin wacce take da kwana, a haɗu tare a tattauna. So waɗannan abubuwa da Annabi alaihi salatu wasalam yake ya bawa wato matansa cikakken dama na su gan shi su gana da shi har sau uku a kowace rana, inda yana gari ko kuma yana nan. Haka ko tafiya zai yi, yakan yi ƙuri'a ya tafi da wasu daga cikinsu. Haka kuma ko da aure Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, wato kafin ya zauna a ɗakin amarya ko ɓangarenta, sai ya zagaya duka matan nan, ya je ya wato gana da su, ya kuma yi musu sallama, ya kuma gaisa da su. Wanda wannan abun shi ya kamata mu maza mu yi koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam, matanmu kuma su koyi yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam wato ya zauna da matansa da yadda suka ba da lokaci. Daga ciki Nana Aisha ta ce, wata ke gaya mana a wani hadisi wanda aka rawaito daga wato Anas dan Malik, wanda yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yakan zagaya ya wato ainihin gaisa da matansa a waɗannan lokuta. Kuma a ciki ma Nana Aisha take gaya mana cewa idan Annabi alaihi salatu wasalam zai yi tafiya, yakan yi ƙuri'a tsakanin iyalansa. Hadisin Bukhari da Muslim, har wata rana ƙuri'an ta faɗa kan Nana Aisha da Hafsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya tare da su da daddare, kuma yana yin hira da su, yana tattaunawa. Sannan lokacin da Anas dan Malik ya rawaito mana cewa lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Zainab bintu Jahash, wato an yi walima. Walimar da aka yi, an yi ta ne da burodi da nama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi ya je ya gayyato waɗanda za su zo su ci abincin nan. Mutane suka zo da yawa, wasu ci su fita, wasu ci su fita, wasu ci su fita, aka haka aka yi ta yi har sai da ya rasa wanda zai kirawo. Kowa ya zo ya ci abincin nan, abincin ya yi albarka, kowa ya samu. Sai har sai da ya ce masa, "Ya Rasulullah, ban fa samu wanda zan zo ya ci abincin nan ba. Duk iya wanda ido na zai gani na kirawo shi, na gayyato shi, ya zo ya ci." Sai Annabi alaihi salatu ya ce, "Ku ɗauke abincin." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya zagaya yake gaisa da iyalansa, ya fara da ɗakin Nana Aisha, ya ce, "Assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullah. Aminci Allah ya tabbata a gare ku ya ma abota wannan gida da rahamarsa." Nana Aisha ta ce, "Wa alaikas salamu wa rahmatullah." Yace kai, tace, "Kaifa wajadta ahlaka, barakallahu laka? Yaya ka samu iyalanka?
Ma'ana ya tarewa ku da sabuwar amarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce Allah muku albarka a cikin al'amarinka. To kaga wannan yadda Nana Aisha wato hankalinta a kwance, ba ta da wata damuwa, ba ta da wani tashin hankali ko jin raɗaɗi ko zogi ko wani ɗarɗarɗar wanda yake samu saboda irin kulawa da suke samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba su cikakken lokaci. An sa irin wannan lokaci ma mace a cikin damuwa take, a cikin fushi take, a cikin ƙwanƙona take da ɗumama. Yanayi ne na ɗumama da zafi a ce an yi amarya kuma an tafi ɗakin amaryar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta da wannan lokaci, sai da ya zagayo ya zo ya gaisa da iyalansa, kuma hakan ya musu daɗi, ya faranta musu rai. Duba ya ce salamun alaikum kaifa antum ya ahlal bait. Sai bi khairin ya rasulullah wa kaifa wajadta ahlaka? Sai qulu bi khairin. To wannan ruwaya wacce Imam Muslim ya rawaito tana ƙara tabbatar mana da wannan. Shi yasa Imam Nawawi a cikin Sahihin Muslim yake cewa an so ga mutum idan ya zo gida ya wa iyalansa sallama, ya kuma yi wa matansa sallama. Yace wannan yana cin abin da mutane suke samun tsaurin kai, musamman kuma da girman kai na rashin yin haka. Kuma ya ce wannan yana nuna mana cewa wato mutum ya tambayi iyalansa a halin da suke ciki. Kada ka bari matarka sai ta zo ta ce ina da buƙata. Ka tambaye ta akwai wata damuwa ko akwai wata buƙata, ko yaya kike ji, ko yaya gari, ko yaya kike ji, ko yaya kika gamsu, ko kin ƙoshi, ko lafiyar ki lau. Dan watan sai ta maka shiru, ita ma wato mai abin nan ce sai ta yi shiru, abu yana damunta, ko tana jin kunya, ko tana jin nauyi, ko tana jin tsoro, ko bata saba ba. Saboda haka ka buɗe mata ƙofa, akwai wata damuwa, akwai wani kaza. In tana da damuwa sai ka bata gudunmuwa, in tana neman shawara ka bata, in tana da wata buƙata ka bata, in baka da buƙata ka lallashe ta. To wannan yana cikin abin da muka tattauna a makon da ya gabata, wanda muka ce yana cikin abin da ake yawan kawo mana kes, musamman a wannan lokaci da ajihu ya ɗumama, gari ya ɗumama, komai ya yi zafi. To kowane namiji a shirye yake an takura shi ya ce tafi gida. Shi yasa na fahimci kamar saki ya yi yawa ɗan wannan lokacin, rigimar iyali ta yi yawa. In za a bugo maka waya sau 100, za ka ga kaso 90 na wayoyin da ake bugowa duk na rigimar aure ne. Kuma mafi yawa matan ne suke bugowa akan cewa mazan sun musu kaza ko sun musu kaza. Su kuma mata ba sa gane fa yanzu fa a cikin wani yanayi ake fa. Mutane fa suna shan wahalar nemo muku abinci, suna cin wahalar nemo muku wato ruwan da za ku sha, da masu haya, da masu kaza, da masu kaza, ana shan wahala. Saboda haka kuma mutane sun ɗumama zuciyarsu duk a nan take yanzu. In kuka takura su yanzu nan zai ce ga takardaki, ga takardaki, yanzu abu ne mai sauƙi, ki tafi gida, yanzu abu ne mai sauƙin faɗa a wajen maza. Saboda haka mace ta iya kwantar da kai. In an saba ana kawo abu mai yawa aka kawo kaɗan, ki karɓa ki godiya. Idan an saba ana kawo nama kika ga yanzu babu nama, ki yi haƙuri. In an saba ana tada inji ya kwana ana jin AC, to yanzu in babu ki yi haƙuri. In an saba wato ana ɗaukan ki a mota a kai ki duk inda yake so, yanzu aka ce ki hau a daidaita ko ki hau, ki haƙuri. Ko kuma kin saba ana miki atamfofi masu tsada, yanzu ba a yi, ki yi haƙuri. Duk abin da kika saba ana miki shi mai tsada ko mai yawa ko mai kyau ko mai ƙarko ko cikin yalwa, to fa yanzu ba komai ne, ba kowa ba ne yake iya samun wannan yalwar. Don haka yadda kika ji daɗi a baya, to ki yi haƙuri a halin yanzu. So abin da za mu tattauna yau kuma shi ci gaba ne da wannan bayani na manzon Allah alaihi salatu wasalam, yadda ya zauna da iyalansa, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. So za mu tattauna akan halacci da kiyaye amana tsakanin ma'aurata. Nuna halacci. Shi nuna halacci shi ma yanzu ana kuka da shi. Sai ka ga namiji ya juyawa mace baya, ko ka ga mace ta juyawa namiji baya, ko ka ga mace ta yi watsi da mijinta, ko namiji ya yi watsi da matarsa saboda samun canjin yanayi. Ko kuma ka ga wani ya ci amanan wani, mace ta ci amanan mijinta ko miji ya ci amanan matarsa. Yanzu muna yawan samun wannan kes ɗin na cin amana. In aka kawo maka kes ɗin kana ji, mace ta ce mijinta ya juya mata baya, yana ta'amuli da wasu mata a waje, ko namiji ya ce matarsa ya kama ta a cikin gida da aurenta amma tana ta'amuli da wasu a waje. Wannan abin yanzu yana nema ya zama kamar wato ruwan dare. Akwai group ma na matan aure masu lalata, akwai group na zawarawa masu lalata, akwai group na 'yan mata masu lalata, akwai kuma group ɗin da yake haɗa su gaba ɗaya. To wannan abin ba kowa ne yake faɗa ba, amma akwai hatsari a ci gaba haka. Saboda haka rashin riƙe amana da rashin halacci yana cikin abin da yake damun mu a wannan lokaci. Mata da yawa suna kawo ƙaran maza marasa halacci, sannan kuma maza da yawa suna kawo ƙaran mata marasa halacci. Mutum zai auri mace, yana da kuɗi, yana da hali, yana da wadata, yana samu, Ana fantamawa, ana jin daɗi, an yi biki, an kama guraren biki, an kashe kuɗi, kuma daga baya abubuwa suka juya baya. Sai ka ga mace ta turnuɓe, ta turnuɓe fuska, ta ɓata rai, ta kuma ga cewa tunda dai babu hali yanzu, to fa zaman auren nan akan ta ba dole ba ne. Kamar wato kenan abin da ya kawo ta gidan mijin kuɗi ne, kuma yanzu babu kuɗin. Tunda babu kuɗin yanzu, za ta san da dare ya mata. To wannan yana cin abin da wasu suke abin. Haka wani kuma zaka ga ya auro mace da ƙuruciyarta da lafiyarta da jin da kyanta da komai, da ya ga waɗannan abubuwan sun fara juyawa, sun fara ba da baya, ƙarewa ta zo, rashin lafiya ya zo, ƙuruciya ta tafi, kyau ya tafi, lafiya ta tafi, sai ka ga shi ma yana ƙoƙarin ya samu wata kwana ya ɗora mata wani laifi, ya kore ta, ya canza wata. To wannan halin da wasu maza suke yi ba duka ba, da wannan halin da wasu mata suke yi ba duka ba, hali ne da bai dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai dace ma da mutuntaka da ɗan adamtaka da kuma mutunci da girma ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mai cika alkawari da halacci ga iyalansa. Daga ciki za mu ba da misali da matarsa na Khadija, wanda ita ce matarsa ta farko. Annabi alaihi salatu wassalam ya aure na Khadija. Akai ruwaye guda uku da aka kawo, wasu sun ce tana shekara 40. Wata ruwaya ta ce tana shekara 28. Wata ruwayan ta ce tana da shekara 25. Ma'ana ruwaye guda uku ne, daga mai shekara 23, 25, 28, 40. Duk da ruwayan 40 ɗin ta samu suka daga malamai. Wasu malamai sun soki ruwaya cewa shekarun ba 40 ba ne. Shi kuma an yi ittifaki cewa yana ɗan shekara 25 wannan aure ya faru. Da haka wasu suka ce yana da shekara 25 ya aure ta, shi ma yana da 25, ita ma tana da 25. Wato sai a ce shekarunsu ɗaya kenan. Ko kuma tana da 28 yana da 25, domin nasan babu saɓani a kai. Sai ya zama kenan ta wato wuce masa da shekara 3 a haihuwa. Ko kuma ya zama tana da 40 shi yana da 25, sai ya zama a shekarun haihuwarta tana da ƙarin shekara 15 kenan, wanda ita wannan ruwaya ɗin malamai sun soki lamarinta, duk da ita ce ta fi shahara, ta fi shahara ta 40 ɗin nan, ta fi zama a bakin mutane, an fi daɗewa ana jinta, mu ma duk a islamiyya ita aka koya mana. To amma in ka bi ilimin hadisi kuma ka bincike, za ka tara cewa ba ita ce kuma ruwaya mai inganci ba, duk da ita ce mashahuriya, amma ba ita ce take da inganci ba. Saboda haka Annabi alaihi salatu ya yi zaman shekara kuma 25, shi ma muttafaqun alaihi cewa zaman na Khadija da zaman Annabi alaihi salatu wassalam ya kai tsawon shekara wato 25. Ita kaɗai kuma, ba kuyanga, ba sadaka, ba baiwa, ba kishiya. Nana Aisha ta zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon waɗannan shekaru wato 25. To wannan yasa za mu iya cewa kusan fiye da sulusi, wato Nana Khadija ta ɗauki kusan ɗaya ko fiye da ɗaya bisa uku na rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam suna tare, kuma ita kaɗai. Saboda haka ta fahimce shi, ya fahimce ta. Wannan ne yasa Nana Aisha bata taɓa ganin Nana Khadija ba. Nana Khadija bata taɓa ganin Nana Aisha ba, su haɗa ma lokaci ba. Don lokacin da Nana Khadija wato ainihin ta yi wafati, Nana Aisha bata fi shekara 5 a duniya ba. To kaga ashe kenan ta ce bata taɓa ganin ta ba, bata ma san ta ba. To amma Nana Aisha take cewa ban taɓa yin kishi a bisa wata mata ba daga cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam irin yadda na nuna kishi ga Nana Khadija. Ta ce ban taɓa yin kishi ga wata mata ba kamar yadda na yi kishi da Nana Khadija, amma ban taɓa ganin ta ba. Abin da baka taɓa gani ba ka yi kishi da shi. Ta ce to amma me ya jawo? Ta ce saboda ya kasance yana yawan ambatonta. Ga inda kishin ya taso. Bata ganta ba, ita ma bata ganta ba, ba su yi zamani tare ba, ba su yi zaman gida ɗaya ba, su yi kuma zama a lokaci guda ba. Sai bayan wafatin Nana Khadija aka auri Nana Aisha. Amma Nana Aisha ta ce ina kishi da Nana Khadija ba don komai ba, saboda na ga Annabi alaihi salatu wasalam yana yawan ambatonta, yana yawan kama sunanta, yana yawan yabanta, yana yawan faɗan alherinta, yana yawan tunawa da yadda suka zauna da ita saboda halacci da kuma wafa'i na wato zaman aure. Ta ce hamma wata lokuta, kun ga abu na ɗaya kenan, abu na ɗaya da ya sa Nana Aisha take kishi shine yawan ambato. Ashe kenan yana daga cikin abin da ya kamata mutum Ya sa a ransa idan kun zauna da matarka zama na mutunci, zama na alkhairi, zama an kwashe shekaru, ta so ka, ta yadda da kai, ta gamsu da kai, ta zaɓe ka, ka baro da ita da danginta da 'yan uwanta da ƙabilarta da garinsu da yankinsu, ka ɗauko ta ka kawo ta inda kake so, inda kake zaune, ta zauna da kai, ta haƙuri da kai, ta kyautata ma. To duk waɗannan abubuwan kada ka manta. Ke ma wannan mutumin ya zo a cikin mata da yawa ya zo ya zaɓe ki, a cikin mata da yawa ya fifita ki, a cikin mata da yawa ya ce ke yake so, ya ɗauko ki, ya zo ya zaunar da ke, ya ɗauki nauyinki, cinki da shanki da suturarki da maganinki da abincinki. Wataƙila tun kuna gidan haya har Allah ya hore muku ɗan ƙaramin gida kuka zauna, har kuka zo babban gida, har kuka yi wadata. Ai baki da wanda ya fi wannan mijin. In ba babanki da ya haife ki ba, duk duniya baki da kamarsa. To ya kamata ki nuna masa halacci, ki riƙe masa amana, ki riƙe masa ‘'ya'yansa, ki riƙe masa ‘'yan uwansa, ki riƙe masa danginsa. Babarsa ba abokiyar faɗanki ba ce, danginsa ba abokan faɗanki ba ne, ‘'yan uwansa ba abokan faɗanki ba ne, abokansa ba abokan faɗanki ba ne, maƙotansa ba abokan faɗanki ba ne, ‘'ya'yansa da matar da ya auro kafin ki ko bayan ki duk ba abokan faɗa ba ne, duk abokai ne na zumunta da mutunci. Saboda haka abu na farko shine yawan ambato. Nana Aisha ta ce mana daga cikin abin da yasa take kishi da Nana Khadija, Annabi alaihi salatu wasalam yana yawan ambatonta. Sai abu na biyu ta ce wa rubbama zabaha shata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai siyo, in an ce shata a Larabci zai iya ɗaukan rago, zai iya ɗaukan tinkiya, zai iya ɗaukan akuya, zai iya ɗaukan bunsuru, duka waɗannan ana kiransu shatu a Larabci. To yakan siyo ɗaya daga cikin waɗannan, summa yuqatti'uha a'da'an, ya sa a daddatsa shi, a fitar da karfata, a fitar da cinyoyi, a fitar da abin nan wato haƙarƙari, duk a yanyanka ta. Summa yab'asuha fi sada'iqi Khadija, sannan ya aika ma ƙawayen Khadija. Wato wannan wani abu ne mai ɗaukan hankali, kyauta ga ƙawayen matarka. Shi sa aka ce in za ka yi aure, za ka auri mace, ka auri mai tarbiyya, ka auri mai addini, ka auri mai mutunci, ka auri mai kunya. Sannan ka tabbatar da 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar dokoki su ma ka lura da su. Su waye 'yan majalisar dattijai? Iyayenta. Su waye 'yan majalisar dokoki? Ƙawayenta. Duk abin da za a yanke nan za a je a kai motion. So in baka zaɓo mace, in za ka zaɓi mace, ma'ana ka zaɓo har da ƙawayen, domin ƙawayen su ne majalisar dokoki. Nan ne house, nan za a kai motion ɗinka, a nan za a yanke. In tana da damuwa, majalisar dokoki za ta jefa wa motion: mijina ya mare ni, mijina bai kula da ni, mijina baya zuwa. Sai su zauna, ƙawayen nan su zauna su jefa ƙuri'a, su daka guduma, sifika ta yanke shawara. Babbar ƙawa kenan ta ce sifika, a yanke shawara cewa a zauna da kai ko a yi gaba. Da haka sai ka duba ma ƙawaye. In an ce wannan mace tana da kirki, ka ce a nuna min ƙawayenta guda biyar, domin su ne 'yan majalisar dokoki. Sannan iyayenta kuma su ne majalisar shiyukh, senate kenan, da babanta da babata da danginta su ne majalisar dattijai. Su ma idan baka zaɓi majalisar dattijai mai kyau ba, to za a kai musu motion na abin da yake faruwa a gidanka, su yanke cewa kawai a rabu ko su yanke a kaza. Saboda haka haɗa mace tare da 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar dattijai, wannan muhimmin al'amari ne idan za ka yi aure. Saboda haka yawan ambatanta da kuma kyautata wa ƙawayenta. Yanzu wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalama yake yi, ƙawayen matarka wata ran kawai ka kawo kyaututtuka ka ba su. Aƙalla ma ka rage wa kanka rigima, domin rigimar taka su ake ɗauka a kaiwa. To in ka jawo su, su ma suka zama 'yan gidanka, ka jawo su suka zama naka, ka jawo su kusa da kai, to wata gobara ka kashe ta. Dama su za su haɗa ma gobara, su za su haɗa maka wuta a gidanka, za su tayar maka da ƙura, to ka kashe ta. Saboda haka Annabi alaihi salatu ya ba mu wato amsa na yadda za mu zauna da ƙawayen wato abin nan ‘yan uwa da kuma abin nan. Ta ce kai, fa qultu lahu, ta ce da na ga abin yayi yawa, yana yawan ambatata da alheri, kuma yana kyautata wa ƙawayenta, yana ma yanka rago gaba ɗaya a raba, ba ma a ci a gida ba, a raba wa ƙawayen na Khadija. Yana sha take cewa fa rubbama qultu lahu, in abin ya ci ni sai in ce masa ka annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadija, wai shin babu mace a duniya sai Khadija? Kaga wannan wato abokiyar zama ce take ganin yadda ake kyautata. Yanda yanzu wasu sai kaga in ya zo na ɗaya ya zazzagi ɗaya, in ya zo na ɗaya ya zazzagi ɗaya, wai ana cewa farrakta su, divide and rule.
Munafikin mata kenan. Ka zauna da wannan ka zagi wannan, ka zauna da wannan ka zagi wannan. To wannan ba mutunci ba ne. Duk mutumin da zaki ga ku masu maza da suke da mata fiye da ɗaya, idan kika ga mijinki ya zo yana zagin kishiyarki, to ke ma in ya je ɗakinta sai ya zage ki. In gaya miki gaskiya. In dai kika ga namiji ya zo ya ce ai bata iya girki ba, bata iya kwalliya ba, ni na fi son in zo ɗakin ki, na fi son jin daɗin zama tare da ke, na fi kin fi kyautata mun, na fi jin sakewa da walwala da nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi da fara'a da sakin fuska idan ina ɓangaren ki. Amma ina can ɓangaren a cikin ɓacin rai nake da fargaba da tsorata da kaɗuwa da tashin hankali. Duk dai to duk ƙaryar da yake miki, in ya je can ma haka zai faɗa, ce ke ma naki ɓangaren shine mai musifar, kamar yadda ya gaya maki haka. Saboda haka wannan ba siyasa ba ce. Kowace mace ka zo ku yi hira iya tata da ita, ba ruwanta da abin da ake a can. Kar ka ɗauko mata, kar ta ɗauko maka labarin waccan ka shiga, kai kuma kar ka ɗauko mata labarin waccan. In dai ba wani abu ne ya ritsa sai an yi misali da waccan ɗin ba. Amma kada ka zo kana zagin shashin iyalanka. Na wani take cewa wani ya zo yana son wata, sai kawai ta ce ita ba ta son sa. Bayan an ɗauki lokaci ana yana zuwa zance. To sai aka ce in tambaye ta me yasa mutumin nan ba ta son sa? Ta ce ni ban ba wani abu, kawai kullun zagin matarsa yake. Kullun ya zo guri na ba shi da hira sai zagin matarsa. To sai na san ni ma in ya aure ni zai auri ta uku, ni ma zuwa zai ta kunduma min zagi. Saboda haka mutumin da zai dinga cin mutuncin iyalansa ba wanda ya kamata ka aura ba ne. Ita dalilin ta kenan kawai na ba za ta aure shi ba, saboda yana cin mutuncin matarsa ta gida a wurin wacce za ta shigo. Sai take ganin wannan halin in ta shigo ita ma in zai yi ta uku, ita ma irin wannan zagin zai je kunkunduma mata a wajen waccan ta biyu. Saboda haka ba mutumin arziki ne da za a aure shi ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya bana na Aisha amsa cewa innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad. Sai Annabi sai ya fara ƙirga mana na Aisha wato falala da matsayi da girma na Nana Khadija, ta kasance kaza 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 kaza. Ya dinga lissafa mata irin abubuwa da Nana wato abin da take da shi wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ne yasa aka ce wa kana li min hawala, dukkan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an banda Ibrahim duka sun fito ne daga Nana Khadija. Akwai mata guda huɗu: Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima. Akwai kuma Abdullahi al-Mulaqab Ibn Tahir, akwai babban Al-Qasim. Su ne ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda wato shida, maza biyu mata huɗu, da suka fito daga ɓangaren Nana Khadija. Kuma duk sanda zai ambace ta sai ya yi yabe ta, ya nema mata gafara. Nana ya ciki cewa kana idza zakara Khadija lam yakun yas'amu min sana'in alaiha wal istighfar laha. Tace in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci Khadija, tace ba zai gushe ba, zaka ga yana baya gushewa ya ta yabanta, ya ta yabanta, ya ta yabanta, sannan kuma ya ta nema mata gafara Allah. To yanzu ka duba halin mu yanzu, kamar yadda nake faɗa ko nake ba da misali, yanzu mutane ba su fiya riƙe amana ba. Mace in ta koma gefe ta dinga zagin mijinta, tana cin mutuncinsa a gaban ƙawaye da 'yan uwa da dangi. Duk abin da ya mata na kirki ta manta, ta kawo kurakuransa tana faɗa. Duk matar da zaka ga ta zama cikin ƙawaye tana ambatan mijinta, tana zaginsa, tana faɗan munan magana a kansa, to wannan ba mutuniyar arziki ba ce. Haka duk mutumin da za a zo ana taro cikin abokansa ya zo ya ta faɗan mutun, ya ta zagin matarsa, ya ta cin mutuncinta, ai tsirara kake wa gidanka. Ai duk mutum matar da za ta zo cikin ƙawaye kina zagin mijinki, kin wa kanki tsirara. Haka duk mutumin da zai zo cikin mutane yana zagin matarsa, yawa kansa tsirara. Dan da ka tashi za a ce banza, ka ga gidan nasa ma ya zo yake faɗar abin da ke faruwa a gidansa. Kun ga wannan wato ya nuna mana irin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da halasci da kuma riƙon amana da kuma kula da kyakkyawan zamantakewa. Nana Aisha take cewa wata rana akwai wata da ake kiranta Hala bintu Khuwailid. Ita Halatu bintu Khuwailid yar uwa ce tana na Khadija, shaƙiƙiyarta ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ta nemi izini ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sai na ga manzon Allah ya ji daɗi da aka ce masa ga yar uwa na Khadija ta zo, sai ya ji daɗi. Sai ce Allahumma Hala, Allah ga Hala. Ta ce sai na ji wani irin kishi a raina. Wato yar uwarta ma sai an mata irin wannan girmamawa, na ji wani irin kishi. Kyau sai na ce masa mata zakuru min ajuzin min ajaiz Quraish. Da kake ta ambaton wata wato ainihin tsohuwa daga cikin tsofaffin wato Qurayshawa, Hamra Ishadaqain, wacce take wato kumatinta duk yayi jajajaja, wato irin alamar ta tsufa kenan. Kuma faqad saqatat asnanuha min al-kibr.
Sannan kuma gashi haƙoranta sun faɗi saboda tsufa. Halakat fiddahar, ta riga ma ta rasu tintintini. Qad abdalaka Allahu khairan minha. Kun ji abubuwan da Nana Aisha ta faɗa guda biyar. Ta ce tsohuwa mai jan kumatu, haƙoranta sun zube, tuntuni ta rasu, Allah ya musanya maka wata. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya canza fuska, ya haɗe fuska. Ta ce ma kuntu arahu illa inda nuzulul wahayi. Irin yadda Annabi ya haɗa fuska, ban taɓa ganin ya haɗa fuska irin wannan ba sai irin lokacin da wahayi zai saukan masa. Au indal makhila, ko kuma lokacin da hadari ya turnike a sama, to yakan haɗe fuska. Ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haɗa fuska irin wanda yake haɗa fuska a wannan lokaci ba, kamar irin yadda yake haɗa fuska a lokacin saukar wahayi. Sai ya ce mata ma abadalallahu khairan minha. Kaga ya bata amsa ta farko, Allah bai musanya min kamar Nana Khadija ba. Na ɗaya. Na biyu sai ba da amsa ya ce qad amanat bi iz kafara biyan nasu. Kun ji abu na biyu. Nana Khadija ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mu. Wa saddaqatni iz kazzabani nasu. Ta kuma gasgata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wa wasatni bimaliha iz haramanin nasu. Kuma ta kyautata min da dukiyarta lokacin da mutane suka yi min rowa suka hana ni dukiyarsu. Wa razaqanillahu waladaha iz haramani auladan nas. Abu biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Nana Khadija. Ita ma ta faɗa abu biyar na kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abu biyar da dukkan matar da ta yi maka abu biyar ɗin nan, in dai kana da halacci ba za ka juya mata ba. Wacce ake cewa ladan noma ɗin nan. Mace ta zauna da kai ba ka da shi, yanzu ka yi arziki ka yi wadata, kana ga bai kamata ta shiga gaban mota ba, bai kamata, kamar tsohuwa ce ko kuma ba ƙauya ce ko ba gidajiya ce ko ba ta zamani ba ce ko irin ta da ce ko out of service ce ko analog ce, ba a iya upgrading ɗinta. Duka ta gaya mata kalmomi na wulaƙanci da ƙasƙantawa saboda yanzu Allah ya baka. Inda Allah ya baka ita yanzu ba zamaninta ba ne. To duk ɗan halal ba zai wa mace haka ba. Haka mace dan mijinta arzikinsa ya ƙare ko ya yi ritaya ko an cinye ɗan daɗin da ake ci yanzu babu, ba za ta zo ta juya masa baya saboda yanzu ba shi da shi ba. Za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yi masa abin da ya kamata, ta kuma kyautata masa. Da haka wannan halin shi ake so mata su koya, mata su ɗauka, kuma su ma mazan su koya su ɗauka. Saboda haka tsananin kishi ne yasa Nana Aisha ta faɗi waɗancan abubuwa guda biyar, cewa tsohuwa ce daga tsofaffin Ƙuraishawa, kuma tun ta ja, haƙoranta sun zube, ta riga ta rasu, Allah ya musanya maka da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta amsoshi guda biyar, ya ce Allah bai musanya min kamar Nana Khadija ba. Ma'ana duk matansa babu kamar Khadija. Sai fara labari labari, ta yi imani dai lokacin da mutane suka kafirce mun, ta gasgata lokacin da mutane suka karyata ni, ta kyautata min da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsu, kuma Allah ya azurta ni da ɗa lokacin da ban samu ‘ya'ya daga sauran mata ba. Nana Aisha ta ce daga nan sai na ce wallazi ba a saka bil haqq, na maka rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, la azkuruha ba'da haza illa bi khair. Ba zan ƙara faɗan wata kalma akan Nana Aisha Khadija ba sai ta alkhairi. Nana Aisha ta ce daga ba za ka ƙara jin wata kalma daga bakina akan Nana Khadija ba sai ta alkhairi. Kishi ya ƙare. Da ta fahimci kishi ba yana nufin ɓatanci ko cin mutunci, a'a, ko kuma dan kayi sabuwa ka wulaƙanta tsohuwa, ko dan kayi amarya ka wulaƙanta uwar gida, ko dan ka samu canjin arziki kayi sabon aure ka zo kana wulaƙanta wacce kuka kwashe shekaru da ita, ko kuma ke ki ga mijinki saboda zamani ya juya masa baya, ya gamu da rashin lafiya ko ya gamu da tsufa ko ya gamu da shekaru ko ya samu aikinsa ya karye ko tattalin arzikinsa ya karye, jin daɗin da kuke da babu yanzu, ki dinga turɓune fuska kina masa wulaƙanci wai saboda ya sake ki ki je ki auri wani mai arziki. To wannan abun duk matar da ta maka haka to ba ta arziki ba ce. Kun ga daga nan wannan matsala ta riga ta ware cewa an zo ƙarshen ta. A wani hadisin ma take cewa Wanda yake son abu, to zai so abin da wannan abin yake so, da abin da ya kama da shi, da abin da yake rataye da shi. Kuma yana daga cikin abin mamaki, wato mace ta zama tana kishi da matar da ta riga ta rasu tun kafin ita aure ta. A wani gurin kuma yake cewa daga cikin wato abin da wato Allah ya wa Nana Aisha Khadija wato tukuici da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri kowace mace a zamanin ta ba, ita kaɗai ya zauna da ita tsawon shekara 25. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aure ba sai da Nana Khadija ta koma ga Allah. To nan za mu koyi abubuwa guda bakwai daga cikin wannan wato hadisi na Nana Aisha da take ba da labarin Nana Khadija. Abu na farko shine mutum ya kamata ya aure da wuri. Kuma idan mutum zai aure ya nemi mace mai hankali, ya nemi mace mai ilimi, ya nemi mace 'yar manyan mutane. Kamar yadda na gaya muku, iyayen yarinya su ne majalisar dattijai, ƙawayenta majalisar dokoki. Idan an tashi kai shawararka, ko a kai majalisar dokoki ko a kai majalisar dattijai. Idan sanatocin nan, wato uwarta da ubanta da danginta, suka zama ba na kirki ba ne, da an kai motion za su yanke. Haka ƙawayenta su ne majalisar dokoki, majalisar wakilai. Idan ta tayi shawara, majalisar ƙawaye za ta kai, kuma ƙawayen nan su za su yanke shawarar me za a yi, da sun buga guduma shikenan a cikin kwano an gama da kai. Saboda haka shi yasa jan ƙawaye a jiki da jan iyaye a jiki, in ka tashi zaɓa aure ka haɗa har da ƙawayenka, ka ce a nuna min ƙawayenta biyar. Idan ka ga ita da hijabi amma ƙawayenta babu, to nata na cuwa-cuwa ne. Idan ka ga ƙawayenta dukka sun yi shafe-shafe, sun caccanza halitta, ita ma tana yi, ɓoyewa ta. Idan ka ga ƙawayenta duk ba mai zuwa makaranta, kuma an ce su ne manyan ƙawayenta ba sa rabuwa, to ko da a ce tana sa hijabi, tsoron iyayenta ne, wataƙila iyayenta ne suka matsa ta sa, ko makarantar su ce ta matsa ta sa, amma aƙidar ta irin wannan ƙawayen ne. Waɗannan 'yan majalisar dokoki ɗin nan ka yi hankali da su. Sannan kuma ka duba iyayenta, ya babata take zama da babanta, ya danginta suke, in an yi wa yayyanta aure da ƙannanta, yaya surukutarsu take da wannan. Saboda in baka zaɓi majalisar dokoki ka samu majalisar dattijai ba, to za ka zo ka faɗa cikin tarko, ka ga cewa ba ka samun zaman lafiya da matarka, kuma ba wanda zai taimaka maka tsakanin ƙawayenta da kuma iyayenta. Da haka zaɓen wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ba doka ba ce, ba sharaɗi ba ne in mutum ya zauna da matarsa ta farko sai sun daɗe ya ƙara aure. Wasu na cewa ka a haura shekara 10, amma ba laifi a haura shekara fiye da haka. Sai dai abin da ke faruwa, su mata idan an daɗe da su, in ka zo za ka yi aure, to wata fa sai ta ji kamar za ta mutu. Saboda ta riga ta nutsu, ta kwantar da hankalinta, ta ɗauka ba za ka ƙara ba. Wataƙila ta tara ‘ya'ya ma ‘ya'yan har sun kusa kaiwa wasu shekaru da in ba sa ka ci ba ta haɗa bataliya na sojojin sama da na sojojin ruwa da sojojin sama da 'yan kundin bala a gidanta, tana da 'ya'ya 15, ka ji za ka yi, sai ta tura gidan aje a tada hankalin amarya. Yanzu akwai wanda da ya aure ya ware wa amaryar gida. Uwar gidan tana da manyan 'ya'ya, ta ce ku je ku yi mata duka. Ta taura dakarunta da sojojinta na sama na bataliyar kundin bala, suka yi suka wa amaryar duka, suka faffasa kayan gidan. Ya zo ya gani, hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu gidan. Ya haka? Ta ce me faru? An je gidan amarya. Ta ce wace amaryar? Amarya ta man. Ta ce su ‘ya'yanki. Ta ce a na ji fa faɗansu ne na yara. Kawo ta ƙila na ji a makaranta ta ɗauka musu biro, ko ta ɗauka musu fensir, ko ta musu sata. Na ji nisa suka gane ta. Faɗan yara, kai kuma za ka shiga faɗan yara. Ka gani haɗa rigima. To shi yasa in za ka yi da wuri, a taso tare. Wannan shi ma yana ciki. Kun gana Annabi alaihi salatu wassalam, wasu matan sukan kafa hujja da wannan hadisi na Aisha cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara aure ba sai bayan Nana Khadija ta rasu. Da haka sai mace ta ce wai ba za ka yi aure ba sai ta rasu. Ko ba rasuwa suke yi ba. Sai suke rasuwar, ka gani, sai zama kai ne za ka rasu. To kaga kenan ta ce sai ranar ta rasu za ka yi aure, kaga wato kenan tana nufin a tafi a haka hakku mutu.
Ayo Annabi ba ca in kai aure kakka ƙara sai ta rasu ba. A'a, ita ma Nana Khadijan an aure ta, ba wai sharaɗi Annabi yayi da ita ba, ba sharaɗi ta sa masa ba, ba kuma ƙin yin auren yayi ba, ba kuma doka ce ta hana shi ba. Kawai zarafi ne bai ba da dama a yi auren a wannan lokacin ba har sai da ta rasu. Na wasu kan kafa hujja da wannan cewa ai Sayyidina Ali bai yi wa Fatima kishiya ba sai da ta rasu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wa Nana Khadija kishiya ba sai bayan ta rasu. Da kan kai auren ta farko sai ta makale da wannan kisoshin guda biyu cewa ita ba za a yi mata aure ba sai a bari sai ta rasu, kuma ya ta ƙi rasuwar ta kai kai ka je kai ka rasu. To da haka wannan ba doka bace, ba ka'ida bace, in kaga zaka iya kai haka, amma dai ba doka bace, ba sharaɗi ba ne. Dan abu ya faru a kissa, ba umarni aka baya ai hakan ba, ba kuma cewa aka yi lalle ai hakan ba, ko ba wanda ya ce yustahabbu an so. Duk cikin fuqaha ba wanda ya ce yustahabbu in ka auri matarka ta farko ka ƙara mata aure sai ranar da ta mutu. Yasa an ce wani da ta ƙi mutuwan kuma yana sai ya ƙara aure, sai je yana zage ka ba Allahumma shilha, yana dawafi ana Allah ɗauke ta. Aka ce wa za a ɗauke? Ce wa matarsa. Ya je yana mata dawafi, Allah ya ɗauke ta. Ta ƙi mutuwa, shi kuma gashi an ce masa sai an mutu ake ƙarawa. To kaga wannan ba ƙa'ida ba ce. Sannan abu na uku da za mu koya daga wannan shine kyautatawa, wato ambaton mace da alkhairi ko bayan idonta, sawan bayan idonta ba ta nan ko bayan idonta ba a gurinta ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambaton Nana Khadija da alkhairi, yana ambatanta da wato yana yawan ambatanta. Sannan abu na huɗu, kyautatawa ƴan uwan mace da danginta. Shi ma yana cin abin da zai sa soyayyarka da ita da zamanka da ita ya kyau, kuma zamanka da ita ya ƙwari, kuma soyayya tsakaninku ta ya ƙwari idan kana kyautatawa wato ƴan uwanta da kuma wato danginta. Sannan abu na biyar, wato mutum ya nuna halasci. Ma'ana halasci shine duk sanda abu ya taso, ko da rigima ce ta faru tsakaninka da matarka ko tsakaninku da mijinki, ki daina tattara iya sharrin kawai kina faɗa. Ki auna, ai muwazana tsakanin alherinsa da sharrinsa. Wai ka ji mace ta ce ma shekarar mu 20 amma ya min kaza. Duk a shekara 20 inda kin cinye masa tuwon shekara 20, kin cinye masa ruwan shekara 20, kin zauna masa a gida shekara 20, ya miki kayan sallah na shekara 20, ya aba. Duk ki manta wannan, sai ki zo da wani kes guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ki makale masa. Kuma in ka ce mata yaushe kes ɗin ya fara, sai ka ji bai fara nan shekara ɗaya ko biyu ko uku ba. Duk wancan shekarun na baya da aka zauna lafiya ta ƙi ta ambace alherin da aka yi masa. Ana so ka dinga faɗa alherin abokin zamanka da abokin tattaunawa ka, ba iya sharrin kawai za a yi ta faɗa ba. Sannan kuma abu na shida ya nuna mana haihuwa tana da muhimmanci a cikin harkar aure. Yasa ga mace in bata haihu ba take shiga damuwa. Wannan shi ma ba damuwa ba ce. Shi yasa Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haihuwa, ya ba shi mara haihuwa, dan kowanne ka kafa hujja. Annabi sallallahu yana son Khadija, yana son Aisha. Sai ya zama Khadija ta haihu, Aisha ba ta haihu. Saboda in kin haihu sai mu ce kin yi kama da Khadija. In biki haihu mu ce kin yi kama da Aisha. Saboda haka dan mace ta bata samu miji, bata samu haihuwa ba, ta daina ta da hankalinta, tana ta da hankalin mijinta. Na Aisha tana cikin matan da Annabi yake ƙauna na gaba gaba, amma kuma bai roƙa mata Allah ya bata ɗa ba, dan ta zama misali ga sauran matan da ba su haihu ba. In biki haihu ba sai ki tuna da Aisha, in kin haihu ki tuna da Khadija. Saboda haka Allah ya aje waɗannan misali a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki kwantar da hankalinki, kada ki zo ki tada hankalinki ki ce kowane irin ɗa ko irin na roban na aje a yi miki, aje a miki ɗan roba, kuma ki zo ki ga cewa tunaninsa daban, hankalinki daban. Sannan abu na shida ko na bakwai shine wato husnul ahadi min al-iman. Kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda biyar da ya faru tsakaninsa da wato Nana Khadija, waɗanda duk inda mace ta maka wannan, ko ba ma mace bace, ko aboki kake da shi ya maka wannan, ya kamata ka riƙe shi da kyau. Ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mu, ta gasgata lokacin da mutane suka ƙaryata ni, ta kyautata mu da dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni dukiyarsu, kuma Allah ya azurta mu da samun 'ya'ya lokacin da sauran mata na ba mu samu 'ya'ya tare da su ba. Yasa aka gane hikimar da ta sa wato Allah ta'ala ya fitar da wani tsari da ba taɓa ganin irinsa ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsari na farko, Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai suka haifa a duniya. Ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abbin, ba shi da li'ummin. Shi kaɗai suka haifa a duniya, kuma aurensu na saurayi da budurwa ne. Nana Aisha Amina bata taɓa yin aure ba kafin Abdullahi. Abdullahi bai taɓa yin aure ba kafin Nana Amina. Shi kaɗai suka haifa a duniya kaf. Sau ko Allah ya toshe abubuwa da dama da wannan. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙani wanda suke uba ɗaya, ko yana da ƙani wanda suke uwa ɗaya, ko yana da ƙani wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko yana da wa da suke uba ɗaya, ko wa da suke uwa ɗaya, ko wa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko yana da ƙanwa ko ya da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. To da wasu sai su je su maƙale ma wannan su ce ai tunda dai wannan ƙanin annabi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to shi ma yana da haƙƙi irin na annabi, ko shi ma annabi ne. Har ma su kafa hujja da yan Alƙur'ani, ai ga Annabi Ibrahim ya haifi ‘'ya'ya da sun zama annabawa, ya kuma za a ce wato abin nan su zama? Sai Allah ya toshe wannan kafar. Kun ga kafa ta farko da Allah ya toshe. Sannan kafa ta biyu da Allah ya toshe shine ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haifa maza ba wanda ya girma. Duk Allah sai ya ɗauke ran ‘'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙanana. Wannan hikima ce babba. Da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, ya zama matashi, ya kai lokacin da ya zama babban mutum, waza zo su makale su ce, ah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ah, lalle tunda Annabi Ibrahim ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi Yahaya, Annabi Dawud ya haifi Annabi Suleiman, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il, Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusufa. To ya za a ce dan annabi shi kuma ba? Sai su ta kiyasi da waɗannan ayoyi wanda za su rikitar da mutane. Amma Allah sai ya bawa annabi ƴaƴan domin ya toshe kafar masu cewa annabi bai haihu ba. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Ba su muzanta ka su ne masu yankakken baya, kai Allah ba zai yanke maka baya ba. So da haka sai Allah ta'ala ya sa ya haihu, ya haifi ƴaƴa maza, ya haifi ƴaƴa mata, amma matan duk kowace sai da ta je ɗakin mijinta ta rasu. Amma su mazan sai Allah ya ɗauke su suna ƙanana, ba a ma samu ƙofar da za a zo a samu wata shubha ba. Kun ga Allah wato ainihin wato ya toshe wannan kafar saboda kada wani ya shigo ta nan ya zo ya ce shi ai kaza kaza ɗinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga da suke. Sannan hikima ta uku, sai Allah ta'ala ya ɗauki iyayensa tun kafin ya aiko shi annabi. Tun kafin ya aiko shi annabi Allah ya ɗauki ran iyayensa. Saboda haka kaga shi yasa malamai suka ce ƙauli mai ƙarfi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul fatra. Kafin a aiko shi Allah ya ɗauki ran iyayensa. Kuma kowanne daga cikin iyayensa ɗin nan ya samu wata ishara a jikinsa, ya kuma wata ishara a fili cewa abin da zai haifa ya sha bamban da kowane irin ɗa da za a haifa a duniya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ya mana kai waye? Ya ce ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bisharar Annabi Isa, ni ne lokacin da mahaifiyata ta samu ciki na wani ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haske katangun Busra ta ƙasar Sham. Lokacin da aka zo za a karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam shayarwa, ai Nana wato Halimatu Sa'adiyya da ta zo karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ta karɓe shi ta je garin su da shi. Garin da dabbobin garin sun rame, duk suka dawo masu ƙiba. Garin akwai talauci, duk Allah ya kawo musu arziki. Akwai fatara, duk Allah ya yaye musu. Akwai ciwuka, duk Allah ya kawo musu da shi albarkacin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka rena a garin su. Kuma yana ɗan shekara 4 Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya sako ya zo ya masa tiyata, wanda wannan ne ma ya tayar mata da hankali, ta nemi mahaifiyarsa ta gaya masa ga abin da ya faru. So da haka sun ji a ransu cewa wannan abin da suka haifa ya sha bamban da abin da kowace mace ta haifa a duniya. To kun ga wannan da Allah ta toshe wannan kafar saboda kada wani ya samu kafar da zai zo ya haifar da annabta a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da alaka da wannan. Sai dai ƴan uwa, sai dangi. Kuma dangin nan wato wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Kuma Allah ya bayyana wanda suka karɓan, ya bayyana wanda su karɓan ba. To kun ga wannan, da haka nan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aure, ya auri bazawara, ya auri budurwa.
Saboda zaka iya auren bazawara in kana so, zaka iya auren budurwa, kuma zaka iya kafa hujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, thayyibatin wa abkara, thayyibatin wa abkara, thayyibatin wa abkara. Akwai zawarawa, akwai 'yan mata. A cikin matan kirki akwai zawara, akwai 'yan mata. Saboda in ka auri bazawara, sai ka kafa hujja da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri bazawara. In ka auri budurwa, ka kafa hujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri budurwa. In ka auri mai haihuwa, ka kafa hujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Nana Khadija ta haifa masa yaya. In biki haihu ba, ki kafa hujja da Nana Aisha, ita ma bata haihu ba. Wato kowane misali kake nema a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, wato akwai babban misalin wannan. Kun ga ashe kenan a wajibi ne mu sa wannan rayuwar ta halacci a cikin zamantakewa mu ta aure, mu kauce ma wato waɗancan rashin halacci. Bari mu buɗe layi don mu ji. So ka manta cewa yau muna tattaunawa ne akan wato yadda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna halasci ga iyalansa da matansa, da kuma yadda ya zauna da su zama na mutunci da girmamawa.
Power on. Bluetooth mode. Connected.
So mutumin duk da yake son shi ma ya samu sakamako mai kyau, yake son ya gyara gidansa, ya fita daga tashin hankali, to ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, da ka koyi manzon Allah, matsala ta kau. Wani a aƙidata da itikadina da ƙudirewata da yadda ta da amincewa da gamsuwata cewa babu wata mafita a duniya sai an koma an koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A komai ba abin da za a fita daga cikin kowace irin matsala, kowane irin wayo aka zo da shi, da kowane irin ilimi, da kowace irin basira, sai an koma an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine itikadin musulmi. In kuma an ce ba haka ba, to a je a yi abin da za a yi mu ga inda za a. Amma a ce to shikenan jama'a, mun gwada wancan, mun gwada wancan, to wai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaya ya zo da nasa tsarin? A ɗauko nasa a tunda aka gwada na wani banza wofi ma, aka ɗauko na shiririta, na shirɓici, na banza, na wofi ma akan titin Ingila an yi shari'a, wata an zo mai da ita shari'a a Najeriya. Sai a zo ana reference da cewa wata rana wani bature mai gashin baki an kawo masa kes irin wannan a Ingila ya yanke, saboda haka shikenan ya zama hujja. Share kan titi mai gashin baki, mai yin bayan gida baya tsarki, ya yi shari'a an mai da ita doka, har ana reference da ita. Balle rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da makiya da masoya an yi ittifaki Allah bai yi wani dan adam kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kowane janibi ka kalle shi, Allah ya cika shi, ya cika shi insanan, ya cika shi wato nabiyan, ya cika shi rasulan, ya cika shi mursalan, ya cika shi khalilan. Har makiya sun shaida, masu gaskiya daga cikinsu sun ba da gaskiya akan wannan. Wani bature da ya tashi rubutu akan mutane 100 da suka fi burgewa, sai ya sa manzo Allah a farko, shi kuma kirista ne. Aka tambaye shi ya ce to ai gaskiya ce. Shi ba ya kalle shi wai a matsayin annabi ba, a'a, kawai ya kalli mutane ne. Wane mutane ne suka ba da gudunmawa wajen gina ɗan adam a duniya? Shine ɗauki mutum 100 sai ya sa manzo Allah a farko. Ya kuma kawo hujjojinsa da dalilai da suka nuna haka. Ya kawo wani malamin science a matsayin na biyu, ya kawo Annabi Isa a na uku, ya kawo ya kai Sayyidina Umar na wajen 30 da wani abu. Haka shi a tasa fahimta haka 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 ya ɗauka. So mun gamsu da shi a matakin farkon. Na biyun kuma da ya kawo malamin science ya fifita shi akan Annabi Isa, ba mu yarda da wannan ba. Saboda haka muna fata insha Allah za mu ɗauki saƙonni domin mu ji. To ina jin muna da ɗan matsala ta network. Insha Allah za mu ci gaba da bayani. In an samu shigowa insha Allah sai mu ɗaga. Amma abin da muke cewa shine babu mafita sai an yi koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka masu yawan kawo mana matsalar zamantakewa aure da matsalar rashin halacci su shina, in mijinki ya miki ba daidai ba daga gare shi ne.
In matarka ta maka ba daidai ba, daga gare ta ne. Kai wanda baka shigo musulunci ba, idan ka yi mu'amala da wani musulmi sai maka ba daidai ba, to daga gare shi ne, ba daga addini ba ne. In ka duba addinin zaka ga in dai abu ne na insaniya, na cika alkawari, na amana, na gaskiya, na tausayi, na rahama, na kyautatawa, to addini ya koya masa. Sai dai in bai yi aiki da wannan abun ba, ka ga bambanci. Amma in dai mutum zai koyi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da abin da ya ce a yi, to ba za a same mu da irin waɗannan halayya tamu da har wasu suke gudun mu, har suke kyaman mu, ko kuma su jingina ai haka musulmi suke. Duk wanda ya yawa wato wata aƙida hukunci saboda wani mutum ɗaya, to ya zalunci wannan aƙida. Babu wani mutum ɗaya da shi kaɗai zai wakilci wata aƙida gaba ɗayanta a ce shi shine addinin, saboda ya yi daidai ko ya yi ba daidai ba, ba za a jinginawa wato aiwa wata aƙida ko wani littafi ko wata jama'a biliyoyi bayan wasu biliyoyi sun wuce, wasu biliyoyi suna nan a duniya, wasu biliyoyi suna tafi. Kai mu'amala da ɗaya daga cikin mutum biliyan 2.5 ko biliyan 3 ne musulmi a duniya, kawai dan musulmi ɗaya ko mutum 100 ko wata ƙungiya a ce ita ce za ta wakilci musulunci ita kaɗai, wata ƙungiya ko wata jama'a ƴar kaɗan, saboda ta yi wani kuskure sai a zo a ce musulunci ne yayi. Don haka ba a wa musulunci adalci ba, ko ba a yi wa musulmi adalci ba. Saboda haka wannan shine abin da yake na abin. So mu sake duba wani ɓangare na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wato nuna ƙauna da soyayya ga iyalinsa. Ya ce hubbu ilayya min duniya kuma ɗibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi sala. Annabi alaihi salatu yake cewa an sa min ƙaunar wato matana, kuma an sa min ƙaunar. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne?
Ina wuni Malam Abubakar ne daga Qatar.
Ok, Abubakar, kana lafiya? Kai ya kake saurin samu, Abubakar?
Lafiya lau. Wallahi ina sa'a ne malam.
Eh, lalle kam. Kana lafiya?
Wallahi. Gaskiya ne, lafiya lau malam, wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci malam.
Sosai kuwa.
Tsakani da Allah, idan da za mu dinga ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa ɗin a dukkan cikin ɗabi'un da rayuwarmu, da an samu mafita sosai. Akan maganar zamantakewa, akan maganar zama da mutane, akan maganar ɗabi'u dai. Da tabbas da duk matsalolin da ake ciki da ba a dinga samu ba.
Wannan haka yake, shi yasa ai muka ga cewa tunda abin yayi yawa yanzu, kawai kamata ya mu koma mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yaya ya gudanar da tasa rayuwa, tunda dai shi Allah yake so ai koyi da shi, kuma shi kadai ne nasa daidai, na kowa za a iya samun gyara.
Na'am. Tabbas. Amin malam.
To kaga yanzu wannan in muka ɗauki waɗannan shawarwari da irin yadda Annabi ya zauna da iyalansa ɗin nan, ai za mu samu sauƙi a cikin matsaloli da yawa da suke faruwa a cikin gida.
Tabbas. Gaskiya ne malam.
Eh, so saboda haka wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan maudu'i, kuma za mu ci gaba da tattauna shi insha Allah.
Gaskiya ne malam. Allah ya saka da alkhairi malam.
Eh, amin, muna godiya.
Allah ya saka maka da alkhairi da gudunmawar da kake badawa.
Ya Qatar, ana zafi kuwa? Ana zafi a Qatar?
Musamman a ina da zafi sosai ba, dama su gidan su gidan zafi.
Eh, eh, to ai dama nan kuma da wuta ai.
Duk zafi da ake a nan Najeriya a wasa ne. Eh, sai dai da sa sosai shi ne malam.
Eh, amma kuma da wuta. Sai dai wuta ce kawai akwai.
Akwai wuta.
Ana cikin AC sosai.
Gaskiya ne, ba matsalar wuta gaskiya, ba a ɗauke wuta.
To ka ji fa. Kuma Allah ya sa a daina ɗauke wuta a nan.
Ba a ɗauke wuta.
To mun ji Abubakar daga Qatar wanda ya nuna mana cewa wannan maudu'i da aka ɗauko na mayar da mutane su koyi yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya gudanar da rayuwa a cikin gida da iyalinsa, maudu'i ne da ya dace kuma a ci gaba da tafi da shi a haka, zai amfanar da musulmi. To sannan mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa inni qad ruziqtu hubbaha, yana magana akan Nana Khadija, Allah ya azurta ni da soyayyarta. Ashe wannan soyayya da Allah ya wace aja ala bainakum mawaddatan wa rahama, wannan so din ba wai shi kadai ba ne aure, shine na kusan ma 13. Abubuwan da ake buƙata aure, so shine na sha uku. Shi yasa so kadai baya riƙe aure, ba shi kadai ba ne aure. Shi sinadari ne daga cikin sinadaran aure, kamar wato me za a ce ne, kamar man shanu ne da nama. Kaga ko da man shanu da nama za a ci abinci, ko ba man shanu ba nama za a ci abinci.
Shi yasa wata za ga an fara aure ba so, sai kuma son ya zo daga baya. Wata kuma a fara da so, son ya tafi, ya gudu, a neme shi a rasa, kuma da shi aka fara. Wata ran ya ƙaru, wata ran ya ragu. To ba haka ba mace ta so namiji kuma ta aure ta caka ma wuƙa. Ka taɓa ganin mutum ya caka wanda yake so wuƙa, ko ya fasa ma kwalba a ka, ko ya zuba masa guba abinci ya ci ya mutu? Ko dai son ba original ba ne ko kuma ya lalace. Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wace daga ina?
Aisha ce daga Maiduguri.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya hidima?
So ya 'yan Maiduguri, ya ake ciki a Maiduguri?
Kai malam, ana cikin tsananin zafi Allah.
Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi.
Amin ya rabbi.
To kin ji magana da ake yi Aisha akan halacci. A gurinki da maza da mata wa ya fi nuna halacci?
Kai malam, mata sun fi nuna
Ai ka ji son zuciyar taku kenan Aisha. Ki ce wasu mata suna da halacci, wasu maza suna da halacci. In kika ji halaccin da wani yayi wa mata, ke da kanki sai kin yi kuka. In ki kuma kika kalli halaccin da wata ta yi wa wani miji, sai kin yi kuka. In kuma kika duba rashin halacci da wata mata ta yi wa wani namiji, sai kin yi kuka. In kika duba rashin halacci, so kowanne ana samun nagari na kirki, amma ba a ce mata dukansu, dukan mata a ce duk su ne masu halacci.
Ba duka ba.
Yawwa, ba kuma dukkan maza ba ne, ana samun wasu a cikin mata.
Maza ma akwai a cikinsu.
To kina da misali guda ɗaya da zaki kawo na wace mace da ta nuna mijinta halacci, misali ɗaya?
Eh, akwai da yawa malam da
Kawo ɗaya, kawo ɗaya misali.
Eh, halacci ta wani fanni kenan?
Ta kowane fanni. Ai kin gan an ce halacci shine ka riƙe mutum, ka zauna da mutum a kowane hali, a kowane yanayi, da akwai ko babu, da samu ko da rashi, ko da lafiya ko da rashin lafiya, ko ana aiki ko ba a aiki, ko ana da kuɗi ko ba a da kuɗi, ko ana cin kaji ko ba a ci sun ƙare, ko ana babban gida ko ana ƙarami, ko ana kusa ko ana nesa, ko ana zafi ko ana sanyi, ko da damuna ko da rani, ko ana cikin baƙin ciki ko farin ciki, duka, ko ana mulki an sauka ko ana sama an hau.
Duka.
Yawa, duka ne.
Akwai ta.
To mace ce, kin santa?
Eh, na san ta.
To kawo misalinta.
Ƙawata ce. Kuma har yanzu suna tare da mijin nata.
To
Duk a cikin halin da suka shiga ciki bata guje ba, bata ce za ta tafi ba, bata ce komai ba, haka ta yi haƙuri kuma ta zauna har abubuwa.
Har ba suka gyaru.
Eh.
To wane namiji kika sani kuma wanda ya nuna wata mata halacci, ita ma ta ya auro ta da ƙuruciya da kyanta da lafiyarta, ta zo ta tsufa a hannunsa, ta ragwargwaje, kyan ya tafi, ƙuruciyar ta tafi, lafiyar ta tafi, amma duk da haka ya nuna mata halacci, bai kore ta ba, bai sake ta ba, bai wulaƙanta ta ba?
Eh, shi ɗin dai ban sani ba wannan.
Kai, ki ji tsoron Allah Aisha. Ki ce na mata kina da shi da yawa, amma na maza ƙwaya ɗaya ki rasa kawo misali. Ha ba duk girman garin nan naku, wanda mutanen Maiduguri da suke kashe muku kuɗi, kuɗin cefane daban, kuɗin turare daban, kuɗin kwalliya daban, To shine kuɗin kitso daban.
Suna ƙoƙari malam. Mijin suna ƙoƙari.
To kin gani, yawwa Aisha, haka ake so, haka ake so Aisha.
Allah ya musu albarka.
In gani sai muku su ba ku cefanen kuɗi daban, su ba ku kuɗin kashewa, su kawo muku kuɗin kitso da kuɗin lalle da kuɗin dilka da kuɗin halawa da kuɗin turaren jiki da na gida da na wuta.
Allah ya musu albarka.
Mata na Maiduguri, kuɗin da suke kashe muku Aisha, ai sai dai a yi musu addu'a.
To Allah ya musu albarka malam.
Yawwa, to haka ake so. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri.
ƙara
To mun gode. To Aisha, da ita za mu zo ƙarshen wannan shiri. Kun ji yadda aka tattauna da Aisha daga Maiduguri akan wa ya fi halacci tsakanin maza da mata. Kuma a ra'ayin Aisha tana ga mata kamar sun fi yin halacci ga maza akan mata. Kuma an ce ta kawo misali, ta ce tana da misali da yawa na mata waɗanda suka nuna halacci wa mazansu a kowane hali, sun zauna da su da halin rashi, da halin samu, da halin kunci, da halin damuwa, ana da shi babu, da mulki ba mulki, sun zauna da su a haka. Ta samu wata mata a cikin misalin ta kawo. Amma mun ce ta kawo misali na namiji, ta ce ita bata tuna ba. Amma a ƙarshe dai ta gano cewa mijinta ai shi ma mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, yana kula da ita, yana ɗaukar nauyinta, yana mata kaza. Kuma an san mazan Maiduguri ai na musamman ne su wajen kula da mata. Abinci ma sai a yi maka miya kala biyar, Ai maka tuwo kala kaza, ai maka abinci kala kaza, su ba da kuɗin turare na jiki, su ba da kuɗin turare. Shi yasa ma mafi yawa mutum kaga irin mutanenmu na nan, mutum aure 'yan Maiduguri zai ce cin kuɗi gare su, sun fiye cin kuɗi. Saboda su komai daga nan Maiduguri ka tsallaka har Chadi, har ka tafi cikin Sudan, duk nan gurin wato maza suna wa mata hidima da yawa. In kuma ka yo nan gabas, kai nisa, kai nisa can ka tafi kusan bakin ruwa, in kuma za ka tarar cewa matan ne suka fi maza, suka fi wahala akan mata. Wato akwai garuruwan da za ka ga mata sun fi wato shan wahala a aure, wata za ga maza sun fi shan wahala a aure, wata za ka ga matan su suke wato kula da mazan ma, wani gurin mazan suke kula da mata, wani gurin kuma kaga an samu daidaici. To Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai nasa shi tsaka-tsaki ne, babu wuce gona da iri, babu kasa gona da iri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.